Labarina.
Labarina, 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 Labarina,
Na faɗo shi to kar ku yi kuka.
Labarina,
Zana faɗa ban so a yi kuka.
Labarina, Labarina,
Yayye ban so a yi kuka. Na ce ban so a yi kuka.
Labarina. Labarin duniya kenan, wata rana a yau da rawa, wata rana ko a yau kokawa.
Kin yi tunani mai kyau da kika yi ki ceci ran mahaifiyarki. Na haka za ki iya shiga daga ciki, akwai ƙofa da za ta ɓallar da ke da cikin gida.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
A ki sauri mana, kina nema ki ɓata mana lokaci. Na san kafin ki zo sai da yake duk tunanin da yake ganin ya dace. Idan ke ba kya gaggawa ki karɓi maganin, ita mahaifiyar ta ki tana gaggawa ta samu lafiyar ko?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu.
Amin wa alaikum salam.
Ya garin?
Mahmud ya gari?
Lafiya lau aiki.
Ya gida alhamdulillah Mahmud.
Wai zan wuce ne nace bari in zumunci ko da na minti 30 ne.
Wallahi kayi ƙoƙari fa.
Wallahi.
Sai dai kuma ba za ka samu minti 30 ɗin ba, dan yanzu nan da gani ma sauri nake, ina da uzuri zan fita.
Wannan kuma asarar ka ce, ni dai na riga na samu ladan zumunci.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
Ka sallama wannan ba, a kamar a uzurci take ba.
Ah, wannan ba matsala, allura zan yi mata ne.
Allura? Baiwa Allah, me yayi zafi kuma za miki allura? Ba ki jin tsoron zafi ne?
To wai kai Mahmud, an gaya ma kowa ma rago ne irin ka?
Ni ba rago ba ne, kuma ka fi kowa sanin hakan.
Ba allura zai mun ba, magani zai bani.
To ka ji ko? Har ta tsorata, ba ta son zafi. Baiwa Allah, me sunanki?
Wai kai me damuwa ka da sai ka ji sunanta?
Kaga, ni fa ba damu ta zan ba. Kawai dai zan gaya masa cewar ko ma menene damuwarta to bai ci nasarar ɓoye kyawunta ba. Ka sallame ta tafi, ta je ta huta ko?
Eh to amma ai sallama ta zan yi, amma kuma ba gaggawa ake ba. Ina so ne in ka gama ka tafi tukuna.
Wa yake ta ni ga mara lafiya? Da Allah ka sallame ta. In kuma budurwarka ce hira kuke yi ka gaya min kawai in sani. Baiwa Allah, ba gaggawa kike yi ba?
Wallahi gaggawa nake yi, mahaifiyata ce ba lafiya ba ni bace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ga Nuru, da Allah ka sallame ta. Ka lissafa ka ga kuɗin nan ko nawa ne.
To wai kai idan na lissafa ma me damuwa ka?
Ya zaka ce mecece damuwata? Ka sani ko zan biya? Ba mamakin iya samun number waya. Ai zan iya samun number waya baiwa Allah ko?
Ba ni da waya.
Haba. Ya za a ce mace kamar ki baki ce baki da number waya?
Sunana Sumayya, kuma wallahi ban da waya.
Shikenan, na ji daɗin haka. Abin da za a yi Nuru, ka haɗa mata maganin nan maga kuɗin ko nawa ne.
Kuɗin suna da yawa, ₦20,000 ne.
16,000 fa ka ce.
To ai lokacin na rage miki ne saboda baki da shi, amma tun da shi zai biya ku ai dole a ba da 20,000.
Nuru, mutuncin da ke tsakanina da kai bai kai dalilin da ya sa a yi min ragi ba.
Gaskiya ba za rage maka ba, 20,000 za ka biya.
Kaɗa. Ga 5,000, zan ciko maka 15,000.
Ko ita da nake yawan ganin gifta wata a nan wajen ma ban bata bashi ba sai kai, da an ka tafi ma sai wata wata nake ganin ka.
Nuru, koyaushe ne ma nake zuwa, ai raɗin kaina ne. Wannan kuma dalilin ne zai dawo da ni. Ya kamata ka fahimci cewa sauri ake yi, dan Allah ka haɗa.
Mahmud, gaskiya ba zan bi ka bashin ko kwabo ba.
Ba mu katu. Mu je su mai. Hau mu je. Tunanin me kike yi? Sumayya. Tunanin me kike yi?
Tunanin mahaifiyata.
Ki haƙuri, insha Allah za ta samu lafiya. Kin ji? Mu tafi. Yawa, Allah bai dala wannan magungunan za a ɗan duba mana.
Okay. Eh, akwai su.
To, za ka ga ko nawa ne?
11,000 kenan.
Okay.
Gaskiya Sumayya kun daɗe tun ɗazu Maryam take ta zuwa tana duba biki dawo ba.
Ba laifina ba ne, wata matsala aka samu. Bari in je in kira ta.
Sannu.
Yawa sannu, ya mai jiki?
Jiki da sauƙi.
Allah ya bata lafiya.
Ka ɗan uwanta ne?
Me kika gani?
Na kamar akwai yanayi.
Yanayin gari ba?
Na ga ba daidai ba kenan. Kin same ta?
Na same ta wai za ta kira likitan yanzu.
Ki ba ma saurayinki kujera mana ya zo nan. Na ga yana tsaye.
Wa gaya miki ni saurayinta ne?
To ka ce min kai ba yayanta ba ne.
Kuma shi kenan babu wata alaƙa sai wannan biyun? Ke wace irin mace ce?
Yi haƙuri in na faɗa ba daɗi.
Ba zama zan yi ba. Na fi jin daɗin zan yi.
Ok. Amma wa alaikum salam. Yawa sani.
Ta galabaita da yawa. Amma ku bari likita ya ƙaraso.
Hello? Matsalar shine akwai lambar da Umar ya bani tasa. Na kira bai ɗaga ba. So na da cewa kawai dan dabe da lambar waya ta shi ta bai ɗaga ba. Eh, na yi masa text cewa sunana wane daga unguwa kaza. Ga taimakon da nake nema a wurinka. Amma bai reply ba. Na ci gaba da kira har na gaji da kira na daina ma bai respond ba. Eh, ba wai na sare ba ne. Kawai dai ka san duk abin da mutum ya yi trying bai samu ba, ya zai yi. Eh, Umar ya ce min ya samu lambar wani mawaƙin. Sorry, zan yi trying ɗin wani mawaƙin. Eh, Umar ya ce min ya samu lambar Asnani. Eh, shi za mu trying ko Allah ya samu dace. Ok, Allah ya samu dace. Yanzu ina zuwa zan yi magana da kai, zan yi magana da ita. Eh, ina dawo eh. Yawa, na gode. Ya dai?
Likitan ya ce in ba shi wuri. An kawo makari za su kare ta. Zai yi aikinsa. Amma gabana faɗuwa yake.
Insha Allah za ta samu lafiya. Ki fawwala wa Allah komai.
Haka kullum take faɗa mu.
Haka ne yafi.
Abin da na ji kana magana a waya, insha Allahu za ka dace. Kamar yadda ni ma ka datar da ni. Da baka zo ba, na san da na ci bashin da ba zan taɓa iya biya ba.
Menene 16,000 da zaki ce ba za ki iya biya ba? Allah da ya ɗora miki halin da kike ciki, shi zai kawo miki hanyar da za ki iya biya.
Gashi ya kawo min.
Na gode wa Allah da ya zaɓe ni. Na zo na hana baiwa cin bashi.
Ba zan taɓa mantawa da zuwanka ba.
Ba damuwa ta bace idan kin manta da zuwana. Ni dai kar ki manta da ni.
Ba zan manta da kai ba. Mahaifiyata ita kaɗai nake da a duniyan nan. Idan ta mutu ba zan iya rayuwa ba. To idan ta rayu, da sa hannunka duka muka rayu.
A'a, baki da dalilin da ya sa ki kuka a wannan halin.
Tun da na fara cin Rufaida bread, na ji ba wani biredin da nake sha'awa sai shi.
Ba baka sani ba, Alhaji. Kaga wannan biredin? Shi fa ko ba da shayi ba ko ba da romo ba. Da ruwa ma haka nan sai ka ci shi, ni har gaya cin sa nake saboda tsaftar shi da daɗin sa.
A gaskiya ka.
Ai ni momi, idan zan je makaranta ko har ba nake in zuba a cikin jakar makaranta. Idan na je makaranta na ji yunwa, shi nake ci.
Gaskiya man Alhaji, nake ganin biredin mu na Rufaida yana saurin karewa.
A jakar littattafai kike ɗaya to yayi.
Ha, ai momi, ba za ki gane ba ne, biredin nan na Rufaida daɗin shi daban ne.
Kai ba Amadu?
A yanzu in dai za ni makaranta, da Rufaida bread zan dinga zuwa.
Kenan. Yara sun gano daɗin sa.
Rufaida bread. Ga taushi, ga garɗi.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
In fact, idanunki ma suna da buƙatar hutu. Kin yi dukkan kukan da ya kamata a ce kin yi na rana.
Na faɗo shi to kar ku yi kuka. Na faɗa ban so a yi kuka. Yayye ban
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Saƙonki ya tayar min da hankali. Yanzu muka taho na tambayi mama na taho. Na ma yi tunanin ko zan shiga inda ake kwantar da mata na duba ko kuna can, sai na sa'a kina nan. Yanzu ya jikin Umma?
To, likita na duba ta. Tana buƙatar addu'an kowa.
Allah ya bata lafiya.
Amin.
Da Allah ki yi haƙuri, ba mu jima da dawa ba, an ce kin ji har sau uku baki same ni ba.
Hasiya ta faɗa min ba komai. Wannan shine Mahmud. Da ba dan shi ba, ban san ya zan yi ba. Allah ya turo shi ya taimake mu.
Ayya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kin ga Sumayya, ni fa dan na taimake ki bai kamata ki ringa min terere ba.
Wannan ƙawata ce. Kuma zan iya cewa aminiya ta ce dan na faɗa mata ba terere ba ne. Sunanta Ruƙayya. Wataƙil da na je gidansu na same ta, to ba za mu haɗu da kai ba. Dan na tabbata ita kaɗai za ta iya magance matsalar nan.
Ba na jin ko kin same ta. Hakan zai canza ƙaddarar ta haɗa ni da ke.
Kai ma ka yi gaskiya.
Ni bari in tafi. Zan je gida in dawo. Saboda hanya ce ta biyo da ni inda muka haɗu da ke. Akwai saƙon da nake son in je in kai.
Shikenan, sai ka dawo.
To aiki.
Na san akwai wani financial problem tunda kika je gidanmu har sau uku ne mana, me kuke da buƙata?
Ba komai. Dama magungunan ne kuma duka Mahmud ya siya.
Dama kun san juna ne da shi?
Mm-mm. Yau muka haɗu a kemis ɗin Nura. Haɗuwan da ba zan taɓa mantawa ba.
Allah sarki. Allah ya ba wa Umma lafiya, shi kuma Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin. Sannu Umma.
Yawwa, sannu Sumayya.
Ya jikin naki?
Jiki da sauƙi. Gaskiyarki ne. Na jin ba zan mutu yanzu ba. Wataƙila Allah zai ara mun lokaci har in kai ki inda ya dace.
Insha Allahu zai baki fiye da haka ma.
Ko akwai ɗan ruwa in sha?
Sannu.
Yawwa, sannu Sumayya. Na san ke ma kin sha wahala.
Ba kamar yadda kika wahala ba Umma. Amma dai alhamdulillah yanzu.
Alhamdulillah. Ko ƙarfe nawa yanzu?
Gaskiya ban san ƙarfe nawa ba ne.
Ƙarfe 2:30, Umma.
Kin ji ƙarfe 2 har da wani abu. Ki kwanta ko za ki samu bacci.
Ke kike buƙatan bacci Umma. Ki kwanta ki huta.
Allah ya saka miki da alkhairi Sumayya.
Wannan yaro a ce gari ya waye irin wannan hantsi. Habu? Kai Habu? Habu? Ka tashi to. Haba. A'a, ka duba ka ga irin yadda hantsi yayi, mutum yana ta bacci. Ha. Me wannan ya same ka?
Ciwo ne.
Waye ji ma ciwo?
Wani ne.
Ƙarya kake. Faɗa kuka yi.
To kai wani irin ciwon ka ji mai?
Eh, zan dai ji masa.
To ai gashi nan kakon a ciki. Ka duba ka ga irin katon abin da yake kanka.
Hajiya, ba fa wani ciwon kirki ba ne. Bandejin nan ne yasa kike ganin kamar wai wani babban ciwo ne.
To idan ma ba wani babba ba ne, ai dai a jikinka yake. Kai ka sani, sai ka je can ka karata. Saboda haka je ka nemo min mai mashin ya zo ya kai ni asibiti in je in dubo Maimuna. Garin Allah waye ko karya ba kai ba, ka duba ka ga yadda rana ta yi.
Na faɗo shi to kar ku yi kuka. Na faɗa ban so ai kuka. Yayye ban so ai kuka. Na ce ban so ai kuka.
Na kika yi kuwa da maganar kuɗin magani? Kin ga inda na ajiye?
Na duba ko ina ban gani ba. To sai na je na ci bashi a chemist, sai kuma na haɗu da wani ya biya min kuɗin maganin gaba ɗaya.
Ayya, ai ko na ajiye kuɗin nan. Na sa ne a cikin wannan jakar kayan ta baya.
Ai kuwa ban gani ba. Babu irin dubawan da ban yi ba.
Ko dai baki tsaya kin duba yadda ya kamata ba ne, kin ɗan yi duban ki burburi ne saboda gaba ɗaya na ga a firgice kike.
A'a wallahi, na tsaya a tsanake na duba, saboda na san ana buƙatar maganin da gaggawa, amma tabbas babu kuɗi a jakan nan.
Kuma wallahi na ajiye ₦45,000, kuma har a cikin ɗan bokitin nan da nake ajiya akwai ɗan kuɗi kaɗan a ciki.
To gaskiya ba inda ban duba ba ban ga kuɗi ba.
To sai dai ina ganin shiga aka yi mana bincike a ɗakin nan. Bayan fitar ki, tunda an ga kin fita a gigice. Kuma ba na zargin kowa face Habu.
Ni ma dai Umma shi na kawo a raina, amma Allah shi ne masani.
Gaskiya ni ma na fi tunanin shi ne, saboda waye zai shiga gida da ranar Allah ya shiga ɗakin mu ya bincika ya ɗauki kuɗi.
Duniya kenan. A yayin da wani yake buƙatar taimako, lokacin kuma wani yake ƙoƙarin ya cuce shi. Wallahi na ajiye kuɗin nan ne saboda karatunki. Babu komai. Allah ka saka mana.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Yawwa. Sannu Maimuna.
Yawwa sannu Hajiya, ya gida?
Lafiya lau. Sannu, ya jikin?
Jiki alhamdulillah.
Ha, Allah ya baki lafiya.
Amin.
Kin sha jiki Maimuna.
Ya jiki?
Jiki da sauƙi Habu. Me ya same ka aka kuma?
Eh, wani ne ya ji min ciwo, amma zan rama.
Kada ka rama, ramuwa tana buɗe sabuwar hanyar fitina ne.
Ai dole in rama ko dan in kori gaba.
Haka yake, shi ba shi da aiki sai faɗa. Kullum gaya masa nake ya riƙa haƙuri. Amma baya ji.
Amin wa alaikum salam.
Sannu zuwa mama.
Na wuni?
Na wuni.
Ya jiki?
Alhamdulillah, jiki da sauƙi.
Shi ne wanda na ce miki ya biya mana kuɗin maganin nan.
Sarki, sannu ka ji ɗan samari?
Umma.
Allah ya amsa addu'ata. Lokacin da ta zo, ni ta fara tambaya rancen kuɗin nan, aka yi rashin sa'a ba kuɗin a hannuna. Tun da ta tafi, na shiga ɗaki nake ta addu'a, Allah ya ka ɗauke a cikin al'amarin nan. Sannu ka ji?
Yawa.
Ita ma dai ta yi addu'a Hajiya, ba a san ta aka karɓa ba.
Wai wace ce mai shishigi haka da Allah? Malama, da Allah ki tsaya ɓangaren ki, ko baki ji ba?
Ba shishigi ba ne, Allah ne ya haɗa mu.
Ya haɗa ki da wa? Ya haɗa ki da su dai, amma ba da mu ba. Ke ki ya hankali, idan ba haka ba fa.
Kai Habu.
Ƙyale shi Hajiya ya faɗi duk abin da zai faɗi. Gidanmu duk 'yan daba ne.
Shi ba ɗan daba ba ne.
Ok.
Yawwa.
To shi yasa na ce ba a hankali.
Kin ga irin ta ko Hajiya? Shi yasa ba komai ake shiga tsakani ba. Saboda wasu mutane idan suka ga ana shiga tsakani, za ki ga sun fiye zakewa.
Ai na gama ba mai zafi ta faɗa ba.
Ni zan tafi.
Mun gode Samariya, sauka lafiya. Allah ya saka da alkhairi.
Da sai an jima kaji? Sannu.
Karin ja ku da nisa. Ku koma, ya kamata ce kuna kusa da ita.
Kar ka damu.
Ga wannan takardar. Lamba ta ce a jiki. Duk lokacin da kuke buƙatar kuɗi ko kuma wani taimako, sai ku kira ni a waya ko kuma zirga-zirga da babur.
To shikenan, na gode ƙwarai da gaske.
Ya yi kyau, sai an jima.
Sai an jima.
Allah ya bata lafiya.
Amin.
Sai an jima.
Sai an jima.
Sumayya, na ga kamar kin fara kamuwa da son wannan.
Ba fara kamuwa da sansa ne ba, na ma kamu da sansa.
Bai yi gaggawa ba, daga mutum ya taimake ki, shikenan sai ki kamu da sansa Sumayya, tun baki san wane ne shi ba, baki san halayyarsa ba.
Rukayya, mutum mai kirki ai shi yake taimako. Mahmud ya taimake ni. Kin ga kuwa alamun sun nuna cewa shi mutum ne mai tausayi.
To amma ke kina gani tausayi ya isa ya zabar miki miji?
A cikin abubuwan da Mahmud yake da, ba tausayi kaɗai zaki samu ba, akwai kyauta. Kin ga kuwa duk marowaci ba zai cire kuɗin shi ya miki wani abu ba. Akwai sadaukarwa. Duk mutum mai sadaukarwa shi zaki samu mutumin da zai iya ɗaukan kuɗinsa ko nawa ne ya miki abu da shi. Akwai karamci. Mutum mai karamci ne kaɗai idan ya miki abu ba zai so ki faɗa wa wani ba. Sannan akwai kulawa. Mutum mai kulawa ne idan ya miki abu yau, to a shirye yake gobe ma ya sake miki. Kin ga idan kika duba kika gani, tausayi, kyauta, sadaukarwa, karamci, kulawa duk Mahmud ya haɗa. To menene laifina idan na tsinduma gaba ɗaya a sansa?
Au, tsunduma ma kika yi?
Ƙwarai kuwa, ai na san zaki mun uzuri. Domin ke ma da kanki kin ga Mahmud kuma kin san ya haɗu.
Eh to, ba laifi, mu je. Sumayya! Sumayya!
Abu, tunanin me kake?
Sorry Hajiya.
Mu je.
Ku gaida gida.
To Allah ba mu alkhairi. Allah ƙara sauƙi. Dan ana gaya ma abu ka dinga yarda da abin da ake gaya maka.
Hajiya, za ku koma?
Za mu koma Sumayya.
To.
Na zo na ga jiki ya yi kyau. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Dan ma daga nan unguwa zan wuce ne shi yasa.
Ba damuwa.
Yawwa.
To Hajiya, mun gode, ki gaida gida.
To gida ya je. Yawwa.
Ke idan kina ina ga naki. Hajiya ga naki. Eh. Wancan strawberry ne. Dan samari ga naka vanilla ko? Haka kace. Alhaji. Gashi Rufaida mara siga.
Mara zaki. Na gode dan Audu.
Ku kuma yara da fita ko ba sabulu. Wannan shine na baki ko? To za a abin nan za a tafi.
A'a, dan Audu, ina ginshikin aiken da aka yi ma?
Ginshiki ginshiki.
Haba baba dan Audu, Rufaida bread mana, ba shine dalilin aiken ba?
Ana so ne mutuwa. Da ƙyar da wawaso da samo shi wannan biredin gashi.
Yawwa. Rufaida biredi. Gashi gashi.
Ga na ko? Yawwa. To alhamdulillah.
A'a, wannan biredin na hannunka fa.
Wai ni da sauran hadiman gidan mu ma sai mu amfana ko?
Wa ya gaya maka dan Audu, wannan ai namu ne, kuma ku je ku sai naku.
Mafi mishkila.
A wannan sa a firiji.
A to ai sai ku sa a koma da kanku ko? Habba.
Habba, da in yi asarar wannan biredin duk alaƙata da kuɗi ba gara a kullum rasa naira 10,000 ba.
Dan Audu.
Rufaida bread. Ga taushi ga garɗi.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Alaikum salam.
Sannu.
Yawwa, sannu Sumayya.
Sannu Umma.
Yawwa Rukayya. Kin ga dai abincin da kika kawo mu. Na ci ba kaɗan ba. Dan ya yi daɗi, ban tsammaci zan ci kaman haka ba.
Wallahi Umma, in gaya miki ni na dafa da kaina. Na daɗe ina gaya wa Sumayya na mata nisa a wajen girki, amma sai musun tsiya.
Jita da Allah. Ina kika fi ni iya girki?
Ki dai ba za ki daina musu ba. To ki buɗe kulan ki gani. Wataƙila kya yi ladan.
Lallai kam.
Sumayya, me haɗa ki da wannan yaron mai bandeji?
Wa kenan?
Wannan sakaran yaron. Na ga ya fita yanzu yana miki wani irin mugun kallo kamar ya kullace ki.
Ka anya. Ba dai ni ba.
Ke yake kallo dan na ga sanda yake kallon ki. In ma babu komai tsakaninku, to akwai alamun cewa ya tsane ki.
To ni kuma na mishi da zai tsane ni?
Ni ma ban sani ba, tsanar na gani a fuskar shi. Ke za ki nemo dalili.
Ashe ba ni kaɗai na ga irin kallon da Habu ya miki ba.
Kina nufin ke ma kina jaddada zancenta?
Kallon da na ga ya miki ne ba shi da kyau.
Ko kaɗan. In ma yana min mugun kallo to ni ban san me yasa ba. Kar fa ki manta shi fa mutum ne barkitacce.
To aniyarsa ta bi shi.
So tari na fi gane aiwa tufkar hanci da a ce wai aniyar mutum ta bi shi.
Ta yaya kike gani za a yi wa tufka hanci?
A ji a rahoton ɗin shi a wajen 'yan sanda. Don bai kamata mutum mara seti irin wannan ba ya kullaci mutum ba tare da an ji an rahoton ɗin shi a wajen 'yan sanda ba.
Haba, daga kallo sai wajen 'yan sanda, haba dai baiwar Allah.
Sunana Dija, na ji ana kiran ki Ruqayya. Ruqayya, gwara ki kai mutum ƙara da kanki akan wani kai ƙara a kanki.
Kaiwa ƙara kuma? A kai ƙarar mutum akan wannan? Gaskiya bai dace ba. A gidansu fa muke a zaune. Kuma mu je mu kai shi ƙara? Bara dai a sasanta ko a gida ne, sai a yi sulhu.
A dama a gidansu kuke? Yanzu na gano inda matsalar take.
A ina matsalar take?
Sai na yi tunani.
Ka san wani abokina ne ɗan cikin harkar fim ɗin, sunansa Balala. Yana da kirki, duk lambar wanda nake so yana kawo mu.
Gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari kai mun ba.
Ai yana da kirki gaya.
Ka ji matsalar. Ba sa ɗaga waya.
Ka sake kira, sake gwadawa ne.
Abin da nake yi kenan. Su kuma matsalar sun ba san lamba ba sa ɗaga wallahi. Ya ɗaga ba.
Amma ka san wani abu?
A'a.
Ina kyautar zaton ko aiki yake. Bari za ka yi zuwa an jima kaɗan haka sai ka sake gwadawa. Zai ɗauka ɗan cicire mu wannan gashin da Allah.
Bari ma aski. Ni ma da yake in na gama maka aski wallahi fita zan yi.
Ya dame ni wannan abin, cire min shi.
Sumayya, idan Umma ta fito daga wanka, ki ce mata zan dawo.
Ina zaki?
Sharaɗa nake so na je, amma yanzu zan dawo, mama ce ta aike ni.
To shikenan, sai kin dawo.
Ta zaki ne?
Eh wallahi zan je na dawo.
To kuna baki sako kasuwa.
A'a, ba ta kasuwa zan bi ba.
To a dawo lafiya. Sumayya, ina Umma?
Ta shiga wanka.
Yawwa. Tunda Umma ba ta nan, bari na tambaye ki me tsakanin ki da wani ɗan iska.
Yana faɗa miki babu abin da ke tsakaninmu.
To ko da saurayin ki suka yi faɗa ya fasa mishi kai, shi yasa yake so ya fanshi a kanki.
Ni ban da saurayi.
Waye zai kalle ki kamar ki ya ce baki da saurayi?
To ko dai baki yadda ba, ni dai ban da saurayi.
Na gano inda matsalar take.
A ina take?
Ga Umma nan ma ta fito, bari in tafi sai na dawo.
Na'am.
Sani a jiki?
Alhamdulillah, jiki da sauƙi. Amin. Sumayya. Da Allah daure ki je gida ki ɗauko min kaya in canza, saboda kin ga waɗannan haka kamar sun yi datti.
To. Bari na je na dawo.
To sai kin dawo.
Salamu alaikum. Sannu Anti Maryam. Ya aikin? So nake da Allah ki dan kira min wata lamba da wayarki. Za a zo a ɗauke ni in ɗauka wa Umma kaya.
Ok, na lamba.
00 99 88 34 81.
Da Allah in kin gama sai ki miƙo min. Kuma kin je kin duba wancan mata? To shi kenan. Allah ya ƙara sauƙi. Lafiya ƙalau. Gashi. Har kin gama?
Eh, wayar a kashe take, zan je in hawa Daidaita Sahu kawai.
To shi kenan, sai kin dawo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan wukan nawa ne?
250.
Gaskiyan kenan?
Ba 200.
Sumayya.
Me kike yi a nan?
Me za ki yi da wukar da na ga kin so yanzu a kasuwa?
Wuka kuma?
Eh.
Ke kin cika shishigi wallahi. Bibiya ta kike yi?
Ba bibiya ki nake ba Sumayya. Amma har yanzu baki bani amsar tambayata ba.
Bai zama lallai in baki amsar tambayar ki ba.
Wani lokacin ana yi mana abin da ba ma so. Ni ma na taɓa tsintar kaina a wannan yanayin na dogara da wuƙa, amma da ƙarshe abin bai yi daɗi ba. Inda a ce yanzu zan buɗe miki bayana, da kin ga abin da ya faru. Amma abin da zan faɗa miki shine ki yi hankali, kar ki fitar da wuƙan nan sai ya zama dole.
Yaushe ne zai zama dole?
Lokacin da duk kika rasa wani zaɓin ki.
Amma kar ki gaya wa Umma.
Ni ai ba shashasha bace, na san abin da nake. Ba zan faɗa mata ba.
Kai, mutumin na, kaga wata yarinya? Kaga wata yarinya?
Mata masu zafi ai suna da yawa a garin nan.
Kai mutumi na, wannan ta daban ce wallahi, shi zan.
Kai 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 kai. Tau. Allah ya juya da.
Amma gaskiya kana da matsala wallahi, sai ka ce ita kaɗai ce mace?
Ta fita fa sosai fiye da yadda baka zato. Irin macen da nake so ce. Kai, a nan na ganta ba.
To tana ina yanzu?
To ina ji ta gaba. Ka san me za yi? Ka taya ni duba cikin keke na
Kana nufin bani da aiki kenan? Shi ke ka gaskiya kana da matsala wallahi. Sai ka ce ita kaɗai ce mace?
Ba matsala ba ce, in ka ganta za ka gaskata abin da nake gaya maka. Yarinyar ta yi ba.
Ai shi kenan.
Kai yauwa, alhamdulillah, ka ganta can sun shiga wannan layi.
To kana nufin sai mun ƙara zagayowa kenan?
Dole in juyo mutum.
Shi kenan sai mu je. Ha ba. Sai ka je ka zagayo tunda kai ka haɗu da aiki. Allah ba na son irin wannan wallahi. Duk ga mata nan 'yan makaranta kana ganin su.
Haba.
Za ki fito ne wallahi, sai dai mu ba ki fito a nan ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sumayya.
Na'am, Sanajiya.
San da zuwa.
Yawa sannu.
Ya jikin umman naki? Hajiya ce take gaya mu an kwantar da ita.
Eh wallahi.
To Allah ya bata lafiya.
Amin.
Ni ma mai gida ne baya nan, idan ya dawo gobe zan zo asibiti in duba ta.
Allah ya kai mu. Allah ya dawo da shi lafiya. Amin. Hajiya Suwai bafa.
Wallahi Suwai ba ta fita. Yara ma duk ba sa nan. Shine shi ganin ina an jin rediyo na ba kowa ni ce kaɗai nan.
To shikenan. Sai an jima.
Za ki koma?
Eh.
To sannu Sumayya.
Yawa.
Ina son strawberry musamman idan na ji ɗanɗanon shi a cikin Rufaida yogurt.
Rufaida vanilla ga daɗi ga saka annashuwa.
Rufaida yogurt mara siga. An tanade shi musamman domin masu ciwon siga ko kuma masu shekaru iri na.
Rufaida yogurt sarkin daɗi. Idan ka sha shi har cikin ƙwaƙwalwa yake ratsawa.
Masha Allah. Rufaida yogurt ma fi mishkila.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Dama ta samu, ku taho, ku zaɓi sanku, ku goge wuya, iya bukatunku, zuwa da kai ya fi saƙo. Rufaida.
Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu.
Yawa.
Ina wucewa ne ta nan na ganki a cikin Daidaita Sahu. Ce bari in ƙara so ko don samu magana da ke.
Wace magana kenan?
Kin san tatsuniyar gizo ai ba ta wuce koki.
Kai ne gizon kenan.
To, in kin yadda ke koki ce, ni na yadda ni gizo ne.
A'a, ni ba koki ba ce. Wace magana ce za ka yi da ni?
To, ina so in gaya miki tun da nake ban taɓa biyo mace in biyo ta akan hanya irin wannan biyo ba sai yau.
Kai a hankali, ina gane mai daɗin baki.
Na ma ji daɗi a raina. In dai har kina gane daɗin baki, to tabbas kin san magana da nake ta gaske ce. Wallahi tallahi tun da nake ban taɓa zuwa gidan su mace in biyo ta akan hanya da irin wannan ban taɓa yi ba sai ke.
Har da rantsuwa?
To, ina so ne ki yadda.
Haka ne, amma na ga Kamar maganganun naka masu tsawo ne, ni kuma gashi sauri nake, yan aike ni zan ɗauki a baya gida in koma.
Ah, kina nufin ba nan ne gidanku ba?
Nan ne gidanmu. Mahaifiyata ce aka kwantar a asibiti.
Ya, Allah Ubangiji ya ba ta lafiya.
Amin.
To, why not ba za ki shiga ki sauri ki fito da abun ba? In so ga mota ba sai mu dropping ɗinki a can ba. Ina gani zai fi ko?
Akwai ɗan matsala ne.
Ta me fa?
Kaga wancan gayan da yake tsayen nan?
Eh.
Shi ma a gidanmu yake. To yana ta tsayuwa a gurin, shi so yake da ke ni saboda abin da ni ban san na yi masa ba.
Ya doke ki?
Eh.
Wancan ɗin?
Eh.
Yayanki ne?
A'a, kawai gida ɗaya muke tare da su.
Hakan kuma ya doke ki?
Kawai ɗan daba ne, ɗan shaye-shaye.
Ina zuwa da Allah mini. Kabir! Kabir!
Ya aka yi?
Wai wani ne yana ta shiga gida wai zai doke ta.
Saboda me?
Wallahi ban sani ba.
Ka rabu da shi da Allah, ɗan iskan layi ne fa. Ina zuwa. Assalamu alaikum. Shikenan, ba ma sai ka amsa sallama ba. Waccan yarinyar da kake gani za ta zo, za ta shiga gida, za ta ɗauko abubuwanta. Ka rabu da ita ta shiga.
Kai waye kai da kake ba mutane umarni ne?
Shikenan.
Dariya ma na baka kenan.
Ka saba umarnin da nake baka sai ka san ko ni waye.
Kaga da Allah malam, ba wani barazana da za ka yi min fa, ƙarya ne fa. Ƙarya ne kuma ta zo ta wuce ɗin ka gani.
Saboda haka ka kiyaye. Yi tafiyar ki da confidence, kake ka wani kalle shi, kawai ki je ki. Yara ne marasa kunya na unguwa.
Ranki shi daɗi, ban tambayi sunanki ba.
To tambaya.
Ok, to ya sunanki?
Sunana Sumayya.
Sunan kwa mai daɗi wallahi. Allah ya sa ya zama sunan matata. Sumayya baki ce amin ba.
Na abokin naka ne bai yi maka ba?
To ta yi, amma aka ƙara taki ai zai fi.
Da Allah, wai me ka gaya wa Habu ɗazu ne?
Ba wani abu na ce masa ba, kawai barazana na yi masa, na nuna masa bindiga, shine duk ya razana.
Bindiga? Kana nufin kana tare da bindiga yanzu?
Aikin san ma'aikaci ne, security ne.
Ok.
Kin ɗauka haka kawai muke yawo da bindiga?
Ah, ai garan tambaya ne. Na gode ƙwarai da gaske.
Insha Allah. Ai ya dace mu je mu gaisa da mahaifiyar taki, ko ba haka ba?
Zan so hakan, amma sai dai ban san yadda zan gabatar da ku a wajenta ba ne. Domin bata fara bari na ina kula samari ba, kuma in ta gani da kuranta zai ɓaci.
Kai, amma na yi matuƙar farin ciki. To amma ya dace ina gani in samu namban wayanki, ko ba haka ba?
Ai, ba ni da waya, bata fara bari na ina riƙe waya ba tukunna.
Ki ce neman naki akwai tsaro sosai.
Haka ne. Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, sai dai ban san sunayenku ba.
Ni sunana Lukman. Wannan kuma kya ji daga bakin shi.
To me in ka faɗa mata? Sunana Kabiru, amma an fi kira na da Kebi.
To it's alright. Gaskiya hakan ya burge ni. Ni ma gobe zan yi tafiya, zan je Egypt.
Wata ɗaya zan yi. Amma tunda na ga gidan ina gani idan na dawo ai zan iya zuwa ko.
Ba komai, na gode, kuma Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Amin amin. To bari mu buɗe sai ki ɗauki kayan a ciki ko?
Assalamu alaikum. A'a, Rukaya. Kin dawo?
Na ma jima da dawowa ai.
Umma, ga kayan.